Matuƙar ba a canja ba, matuƙar ba a gyara ba, zan yi mamakin malamin addini, malamin addini mai mimbari, malamin addini mai wa'azi, ko wani shugaba basarake, ko wani jagoran al'umma ko mai unguwa, zan yi mamakin mutumin da zai yi tsaurin ido ya ce a sake zaɓen Tinubu. Zan yi mamaki. Da wace fiska za ka zo mutane? Ta wace fiska? Ta yaya za ka yi musu bayani su gane, al'umma ta fahimce ka? Yana da kama da wahala. Jama'a, muna ganewa? Eh, wai na Malam Murtala Asada, wai ko tallar cocaine ya fi tallar Tinubu sauƙi. Eh, Malam Murtala Asada ya faɗi. Yahuwa, ana ganewa? Ko magana ce ta gaskiya ake gaya ma, ko da dai wato ya za ka ji dai gaskiya ce. Saboda wallahi jama'a, an shiga cikin wahala ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Mai Allah zai rage shi, ko ana so ko ba a so. Eh, ai man ma mu muna da masaniyar za a zo a cire kuɗin nan da aka sa can gaba. Bari dai wata magana ka yi ta, sai an kusa zaɓe za a cire kuɗin dan a sake janyo hankalinku. Gab da zaɓe za a zabge kuɗin gaba ɗaya a dawo da shi yadda kuke so in kuka sake zaɓa. Duk wannan bayanin muna da shi mu. Wallahi zaman da muke nan muna faɗin wani abu, ba komai za ka iya faɗi ba. Ana ganewa? Me ake so za a yi gab da zaɓe? Ya za a daɗaɗa maku? Za a daɗaɗa maku, amma fa menene? Tarko ne. Wato irin tana ce da ake samu kifi. Ana ganewa? Idan kuka sake zaɓa, daga lokacin mutum zai gaya wa kanshi, zai san yadda za a yi. Yanzu dai kaga abin da za ka gani. Yanzu dai ka duba tereren da ake yi. Mu ba wani abu muka sani game da abin ba, amma muna fata za a bincike yadda aka yi jarabawa promotion a ɓangaren gidan custom, cewa 'yan arewa da yawa sun samu nasara, daga baya aka sa kafa aka shura abin, aka shigo da ƙabilanci. Wannan magana da ake faɗa, masu faɗar ta ai zargi suke. Ba laifi ba ne ƙasa a yi mai, a yi kyakkyawan bincike, abu ne mai kyau a yi bincike a gane gaskiya. Da ba mu wannan ai mun saba gani inda ƙabilanci ne. Mutanen da ake shirin za a kora a CBN, dama an yi wani yunkurin a kori wasu a zuba wasu, shi ma magana ce ta mai ƙabilanci, ko ba haka ba? Shi ma duk shi ake so a yi. Muna fatan a ji tsoron Allah. Bai yiwa mutum yana aikin shi, lokacin daina aikin sa bai ba, kawai a cire shi. To saboda me? Kai in kaga an yawa, ka cire kanka mana. Eh, duk ba san zuciyar da muke magana ba kenan. To amma dai jiki magayi, ko ba haka ba? Ba abin da ba a gaya wa mutanenmu ba. A'a, a'a, amma Bahaushe ce bari ba ta magani, inda rabon a sha me, a sha wuya. Wato ƙa'ida ce ta addini, in cuta biyu ta haɗu, ka duba ƙarama ka faɗa mata. Ana ganewa? Wani lokaci da azumi can da aka yi yunwa, za ku iya tunawa da azumi, azumin baran nan da ya wuce ba, ai azumin ya zo da yunwa mai tsanani, an shiga wannan wahala, ba daɗewa aka samu matsala. Daga cikin waɗanda ne magana a kansu, sai ne magana cewa Atiku Abubakar ya yi watsi da jama'a. Maimakon ana yunwa ya fito ya taimaki jama'a, sai ya watsi da jama'a, alhali sama da mutum miliyan 6 a ƙasar nan sun zaɓai. Ashe yana da masoya kuma sun zaɓai, ko ba haka ba? Ya kamata ko ba don wayancan ba, jama'ar da suka zaɓe ka, aƙalla ka tuna da su, ka ɗan taimaka musu. Amma sai ya shiru, ba abin da ya damai, ana wannan yunwa. To wannan magana da na faɗa, sai wani ya kira ni, wai yana duk zaton da yake da wai Atikun ne nake wa aiki. Na ce a'a, ni tun da nake so ɗayan taɓa ganin shi a duniya, ko ban taɓa magana da shi, ni da shi mu taɓa yi ba, ba mu taɓa yi ba ni da shi mu yi magana. Gani na da shi na biyu kwanan na ɗaura auren yarinyar Shek abin nan, Professor Pantami. Shine kawai gani na da shi guda biyu a duniya, banda shi ban taɓa ganin sa ba. A'a, kawai ni haka nake, in abu yayi daidai, yayi daidai. A lokacin a fahimta ta, gara shi so dubu da Tinubu. Ni fahimta ta kenan. Yanzu ko in aka sake tato 'yan takara, in na ga wanda ya fi shi, sai in yadda shi in ɗauki wani. Jama'a, ko kun lura? In dai na ga wanda ya fi shi, amma in shi da Tinubu suka sake tsayawa, har yau gara mun shi da Tinubu. Ni fahimta ta kenan, kuma akan haka nake, ba laifi ka saba min. Amma in aka sake kawo wani mutum da ya fi su, kuma yana da alamun zai kai, dan abu biyu ake lura da shi: mutumin da ya cancanta kuma yana da alamun kaiwa. Akwai wanda ya cancanta, Amma kai ka san ko ƙofar gidansa bai tsallakewa. To kaga wannan wahalar da kanka ne zaka yi, saboda bai shirya ba a dai tsari irin na demokradiyya. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan aka wayi gari mai ake cewa ciki da gaskiya, ba abin da ba sisin da ka bani. Yawwa, kawai ra'ayina na faɗa, kuma gobe in kai ba daidai ban sake faɗa. To ya zaka da ni? Ai magana ce aka faɗa ta gaskiya. Ya taimaki mutanen ne? Ai bai taimaki mutanen ba a lokacin, kuma ba haka ya kamata ba. Wanda suke ɗaukar sako sai su gaya mai, shi ma ya kuskure an gaya mai. Ba wanda ke mulki kada ake gaya ma ba. Amma kullum ku saba da ittikhadhu akhaffi dararaini wajib. Idan cuta biyu ta haɗu, mugunta biyu, mugaye biyu, ku ɗauki ƙaramin mugu. Jama'a, mun lura? Mugaye biyu sun haɗu, ku ɗau ƙaramin mugu a zahiri akan me? Babban mugu. Idan kuma masu kyau biyu suka haɗu, ku ɗauki wanda ya fi kyau akan mai kyau. Wannan shine ka'ida addini. Jama'a, muna fahimta wannan? Amma mu demokaradiyya ma fata muke Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ya kai mu da za a daina demokaradiyya. Eh, in dai kuna demokaradiyya a ƙasar ku, ba ku daina shan azaba har abada. Wannan mun faɗa mun ƙara, demokaradiyya kayan sharri. Kuna yin ta kuna shan wahala, ana bankara mutane, ana gasa su yadda ka san ana bankara kaji ana gasa su. Haka za ga al'umma. Kaga mutum ya tsufa, cewa na kai ne abokinka ma ya tsufa, kai ma albarkacin kana Abuja, ko ba shi ba ne? Ka je yanzu ƙauye ka ga tsaranka duk ya fita hayyacinsa. Yara ƙanana matasa, ka ga yaro kamar bakon zakara. Wannan zalunci ne. Jama'a, muna gane wannan? Yan Najeriya sai fita suke cirani. Allah ka gyara zuciyarmu. Ala ayyi hal, yana da kyau ya zamanto an lura da wannan ɓangaren. Malamai su kiyaye son zuciya da son rai, musamman wajen biyewa muradan 'yan siyasa. Eh, muradan 'yan siyasa. Idan ɗan siyasa yayi abin kirki a faɗa, in yayi sharri a faɗa, amma kada ya zama kariya kaɗai ake bashi. Kuma kana iya magana ne in baka karɓi kokon shi ba, ko ba haka ba? Yawwa. To kaji duk wani abin da ake yi, duk mun san me gwargwado dan abin da za mu sani. Allah ka gyara zuciyarmu. Qala ba'dul hukama, ɗaya daga cikin magabata ya ce, inna ma yahtaju labibu dhur ra'ayi, mai wayau, ma'abocin kyakkyawan fahimta, abin da yake wa tajriba, wanda yake da experience, yake da tajriba, yake da gwaji a rayuwa, yana buƙata ne ilal mushawarati, yana buƙatar shawara ne. Idan aka samu kai kana da hankali, kana da fahimta mai kyau, sannan kana da experience, yanzu me kake buƙata ka ci nasara a rayuwa? Shine shawara. Ana ganewa? Shawara. Yanzu wannan abin da ke faruwa a ƙasar nan, ana shawartar masu sani akan abu kafin a yi shi? A ce ana so a ƙara haraji, wa aka shawarta? Eh, wannan abin da ka gani an kawo shi majalisa fa, su fa 'yan majalisar nan da yawansu 'yan amshin shata ne. Da yawa suna da tsohon laifin da suke tsoron kada a buɗa masu. Kana cewa a'a, sai a ce to za a ɗan kakkaɓe fayil ɗinka a mai da kai can gidan ka je kai bayani. Dole ka ce kai ma kayan. Ba haka matsalar take ba? Ya ce abin da yake buƙata shine shawara, liyatajarrada lahu, wato liyatajarrada lahu ra'ayuhu min hawahu. A waye gari fahimtarsa ta bambanta da son zuciyarsa, ya zama ga fahimta mai kyau saɓanin ainihin son zuciya. To kaji, da wannan muke buƙatar karatun gaswil fikiri, yaƙin ƙwaƙwale, yadda aka yaƙi ƙwaƙwalenmu, aka yaƙi ƙwaƙwalwarmu, aka wayi gari ƙiri-ƙiri ba mu ma gane abin da ya kamata mu gane. Za a iya ƙunso sharri a kawo shi a saida mana ko mu saya. Yanzu idan ba yaƙa ƙwaƙwalwa ba, yani bi ayyi mantiq. Wani ya turo min wani bidiyo da ne wata magana can baya, wallahi na manta, ina ga ko a nan ne ko dai a wani masallaci, lokacin da muke magana cewa in dai musulunci za a yi, bai yi wa mutumin da shi ma matarsa ba musulma ba ce, ‘'ya'yansa ba musulmai ba ne, Zo ka ce da cewa kai a zaɓai zai yi aiki kawai ka faɗi gaskiya, amma jingina shi da musulunci, wannan kuma zaluntar musulunci ne. Wancan maganganun da aka yi sai ga su muta tsabika ya yi daidai da wannan yanayin. Ana ganewa? Ai kaga ba duba ake ba, kawai kana hange ne da tajaru, kamar maganar da malam yake a nan, hange ne cewa wannan abu fa in dai musulunci ake magana, amma kuma abun aka daga shi aka ce jihadi, jihadi ba ka ce ko malaman addini. Kaga in ba kwakwalwarsa aka yaƙa ba, shi ya san jihadi daban, wannan abun daban. Ko abun nan bai da alaƙa ma da addini bare ya zama jihadi. Amma da yake an samu gazawul fikiri, an yaƙi kwakwalwar malami. Maganar da ake tallar gunkin Annabi Ibrahim da suke faɗa, ai kaga shi Annabi Ibrahim da suke magana cewa ma in ma kissa ta inganta, ai kaga yana cewa wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Kenan yana bayyana wa mutane sharrin abin ko? To kaga wannan shi ke nuna ma kwakwalwarsa tana nan safiya, a wanke take, ya san sharrin abin kuma yana bayyanawa. Amma yau fa sharri za a kunso a ba malami tallar sharrin, ya ci gaba da tallata sharrin, bai san sharri yake tallatawa ba. In ba an yaƙi kwakwalwar malami ba, ta ya za a ɗauko wannan abu a ce mai in yi haka ya yi jihadi? Kaga an yaƙi kwakwalwarsa. To ita ko yaƙin ƙwaƙwalwa ana iya yaƙa kwakwalwar kowa. Shi yasa za ga malami ya sa ya je ya auno masara ya sa a leda tallata ba ko tallar giya, leda giya yana yawo da ita yana musu tallar giya ko yana musu tallar taba. Shi abin da ya ɗauka masara ya siyo, bai san ledar na yawon talla yake. A ƙasashen da suka ci gaba, wani in kana so ya saka rigar kamfaninka na taba, in kana so ya sa rigar, sai ka biya shi kuɗin wuni ɗaya, sai ka ɗau rigar ka bashi, sai ya sa ya riƙa yawo yana maka talla, ka riga ka bashi dalolinsa ya soke. Kaga kwakwalwarsa tana ankare cewa me yawon da yake da rigar kamfaninka me yake maka? Talla yake maka. Shi yayi an bashi daloli, malam yayi kyauta. Hatsarin ma bai san yayi ba. Ana ganewa? Yau ko ruwa kuka kawo, na ɗau ruwan nan na aje nan, ina wa kamfanin talla. Ba laifi ba ne majalisinmu ya je ya samu kamfanin nan da ke yin ruwa ya ce za mu ma talla na awa ɗaya, idan muna karatu za mu aje ruwanka ana gani a matsayin talla. Ba haka suke biyan gidan talabishin dubban kuɗi ba, miliyoyi? Sai mu ce za ka riƙa ba mu kaza. Jama'a kuna gane wannan? Da ka ɗauko tallar ɗan siyasa a kan ƙarya, gara ka je kamfanin da suke sai da huluna ku yi ciniki ke musu talla, su baka kuɗi a matsayinka na kai ma celebrity. Jama'a ko kun fahimta? Yau da za ku ganni misali ina tallar sabulu, zargi na za ku ko ban saba Allah ba. In zauna in ce ni ne wane wane, a sabulun kamfani kaza yana da kyau ku riƙa saya kuna wanka. A gama tattaro abin da za a bani a bani. Wallahi ban yi haram ba. Sabulu ne na yi musu talla suka biya ni, ba laifi a ciki. Wallahi ya fi sauƙi akan in ɗauko wani maƙaryaci in ce kama zaɓe shi ba jihadi. Kaga yanzu na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah, na ha'inci musulunci. Amma tallar sabulu ban da matsala, tallar sabulu dai, ko in yi tallar hula, ko in yi tallar riga, duk abin da zan yi talla, ko in yi tallar ruwa, don abin da ne talla ba haramun ciki. Kuma da na ce yana da kyau, yana da kyau mana. A'a, abe da kyau ne, yana da kyau. Jama'a mun fahimta? Kuma ba laifi ba ne. Eh, amma ku da za ku ga ina tallar sabulu, sai za ku kai aiko malam bai kyauta ba. Yanzu malam ne da girman shi ka tallar sabulu, to in ban tallar sabulu ba me zan yi? Eh, akwai laifi a cikin tallar sabulu? Akwai sabon Allah a ciki? Jama'a kun fahimci matsalar? Amma in aka yaƙi kwakwalwar mutane sai su mai da haram halal, halal ya koma mai haram. Allah ka gyara zuciyarmu. Yace falaysa li ahadin an yaqula, ba wanda zai iya cewa inna nahaya an ittiba'il hawa ko la yanaluni, hanin da aka yi kar abu son zuciya bai shafe ni ba. A'a, ni mai son zuciya ne, kai mai son zuciya ne. Li'anni la atba'u ko la atba'u hawaya, don ni bani bin son raina ko ban bin son zuciyata. A'a, ba wanda baya bin son zuciya. Kun bayanci wannan? Babu. Da haka kana ce ai wannan malam ne. A'a, a wajen bin son zuciya ba malam, ba jahili, ba yaro, ba tsoho, ba kowa yana bin son zuciya, ba mace ba namiji, kowa yana bin son zuciya, sai dai wanda Allah ya keɓo shi. Qala Mansur al-Faqih, Mansur al-Faqih ya ce innal mara'i wa la turika khudusha wajhika fi sadaha. Wato Almara'i yake cewa mirror baya nuna maka khudush, dan kuraje kuraje ko rami rami na fuskarka. Akan misali, yanzu ka zo kallon abin nan, ba lalle ba ne ka ga rami ramin fuskarka. Duk abin da ya shafi hoto ko screen zai nuna maka fes kake, alhali inda za a ganka a reality sai a ga kana da ƴan kuraje kuraje, dan baki baki, dan rami rami ko. Amma shi abin da zai ɗauke ka na mara'i na me yake mirror, madibi, bai nuna maka wannan. Yace wa kadhaka nafsuka, to haka ranka, la turika uyuba nafsika, ba ta nuna maka aibin kanka, fi hawaha, wanda ka ɓoye cikin ta. Ranka ba yadda za a yi ranka ta ce akan sarre kake. Ba wanda yake da sarre yake, musamman shugaba. Yanzu misali, abubuwan da ake faɗa na kurakuran shugabanni da wanda suke kusa da su suna cin wani abu da su shugabannin, abin da suke ɗauka adawa kake musu, hasali kuma taimakon su kake yi. Jama'a, muna ganewa? Menene kake musu taimako? Amma abin da su suke hange, a'a, wannan cin mutuncin mu yake yi, saboda ɗabi'ar ɗan adam. Bal qad yadkhulul hawa quluba aqallir rijal, kai fa son zuciya yana iya je ya shiga zuciyar mafi hankalin mutane, wanda yafi kowa hankali, kaga ya zame ya faɗa san rai. Shine za ga malamin addini a cikin me abin da kai ma ka san san rai ne, kai ma ka san san rai ne. Da ka kalli maganganun nan da zai faru tsakaninmu da Nijar kwanan nan, da ka ji maganar wani malami, ka san wannan kawai san zuciya ne. Daga ɓangaren Nijar, in ka ji yana magana, ka san wannan san zuciya yake ne ma kawai yake raba kan al'umma. Ji mutum yana cewa wai malaman Najeriya wai ba su taɓa ganin 'yan Nijar da mutunci ba. Don Allah, wannan ba zalunci ba ne? Akwai hankali cikin wannan magana? Wani malamin Najeriya da kake faɗa, asalinsa ɗan Nijar ɗin ne, asalin iyayensa daga Nijar ne. Wanda yanzu wannan magana da kake faɗa za ta haɗa kan al'umma? Yanzu kowa ya ji wannan magana ya san me maganan nan son zuciya yake. Abin da ya damu wasu mutane daga Nijar, a kalamansu kana iya gane haka. Wai mutum yana gaya maka wai ku 'yan Nijar, abin da ya sa malaman Najeriya suka rena ku, wai saboda kun nuna ku ba ku iya ba, malaman ku ba su iya ba, kuna zuwa kuna kiran su, shi yasa suka rena ku. Kaga yanzu wannan magana shi tafi kusa da hassada ga malaman Najeriya da ake kira Nijar din. Jama'a, muna gane wannan? Wannan shine, wannan magana ta saba, ba daidai ba ne. Malamin Najeriya yana zuwa Nijar ya karatu, ya je Ghana, ya je Togo, ya je ko ina ne. Haka nan idan ana wa'azi, muna ganin malaman Nijar suna shigowa Najeriya, muna ganin na Togo, muna ganin na Kamaru, muna ganin na Ghana. Shin wai musuluncin nan ba ɗaya ba ne? Eh, da malamin Najeriya da ya tsallaka Nijar ya wa'azi, da malamin Nijar da ya tsallako Najeriya ya wa'azi, me bambanci? Ya kamata mutum in zai magana ya sa Allah zuciyarsa. To shi can ɓangaren ana samun wannan san zuciya. Daga nan ɓangaren mu, mutum yana so dole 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 sai ya bakanta ƙasar Nijar. Nijar kaza ne, a'a, shugaban ƙasar su, wannan shugaban ƙasar nasu me ya ci maka? Maganganun da ya fito ya faɗa akan matsalar tsaro tsakaninsa ne da shugaban Najeriya. Ba haka ba ne? Shi da shi ne. Saka in yana da amsa ya fito ya bashi. In yana da magana, shugaban ƙasa ne da shugaban ƙasa. Amma sai a waye gari kai da kake malamin addini ka zo kana faɗin abin da ba a yi ba, ko ba haka ba, abin da bai faru ba, wai kana so sai ka bakanta Nijar ko sai ka bakanta shugaban ƙasar Nijar. Idan kana so ka bakanta Nijar ko shugaban ƙasar Nijar, ai ba sai ka mai ƙarya ko ƙazafi ko ƙage ba, ba buƙata haka nan. In kai ƙarya, an san ƙarya kai, kamar yadda malamin Nijar in yayi ƙarya wa Najeriya ko 'yan Najeriya, an san ƙarya yayi. Jama'a, muna ganewa? Haka malamin Najeriya in yawa Nijar ƙazafi ko shugaban Nijar ƙazafi, an san me yayi, an san ƙazafi yayi. Ya kamata ku san mutane suna da hankali. Kuma ni ba ni ganin laifin mutanen Nijar a wajen kishin ƙasarsu. Don ko ba komin shugabanninsu, ni a fahimta ta, sun fi namu tausaya al'ummarsu da nuna kishin ƙasa. Mu me yasa wai a nan mutane ba su ƙaunar shugabanni? Ka taɓa tambayar kanka? Me ya tsakaninmu da shugabannin da za mu ƙaunace su? Ai annabi ya faɗa, ya ce ahabbu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wayanda kuke son su suna son ku.
Kuna ƙaunar su, suna ƙaunar ku. Wa tad'una lahum wa yad'una lakum. Ku yi musu addu'a, su yi muku addu'a. Wa abghadul umara'i ila Allah. Shugabannin da Allah ya fi ƙi, shugabanninku da Allah baya so, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum. Sune waɗanda kuke ƙin su, suna ƙin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'antar su, suna la'antar ku. Yanzu don Allah, cikin biyun nan wane yake tafiya tsakanin talakan Najeriya da mai mulkin Najeriya? Addu'a muke musu dan muna son su, suna son mu, ko zagin mu suke, muna zagin su? Tsakani ga Allah, ai kaga na biyun nan, ko ba haka ba? Shi ake akai, sai dai ai wa'azi a daina, amma shi ake akai. Me ya janyo shi? Don haka muna gaya wa 'yan uwa su sani, inna dina inda Allahi al-islam, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ba wani wanda zai zo na maganganu yana zagin Najeriya ko yana zagin Nijar face kawai ya siffanta kansa da jahilci. Ana ganewa? Saboda al'umma ce guda ɗaya, musulunci ya haɗa ta, kuma ba za ta iya rabuwa ba. Kuma Najeriya ba za ta iya samun cikakken tsaro ba sai da haɗin kan Nijar. Nijar ba ta iya samun cikakken tsaro sai da haɗin kan Najeriya. Domin ana iya amfani da Najeriya a cutatawa Nijar, ana iya amfani da Nijar a cutatawa Najeriya. Duk makaman da suka yi ta shigo mana ƙasar nan, ba da yawa an ce daga Libya suke ba? Da aka yi rikici a Libya, al'amura suka lalace, sai sharrin ya mai ya watsu ha'a nan. So ana buƙatar haɗin kai. Yanzu tsakaninka da makwabcinka ma kuna buƙatar haɗin kai akan tsaro, a unguwa kuna buƙatar haɗin kai akan tsaro. So don haka Nijar tana buƙatar Najeriya a wajen tsaro, Najeriya na buƙatar Nijar a wajen tsaro. Idan kowa ya kama wannan yenan, wannan yenan, to za a iya samun abin da ba a so na sharri tsakani. Wasu kuma abin da suke so su haɗa husuma tsakani. Me zai haɗa mu husuma da Nijar? Babu shi, ba wannan dalilin ko ɗaya. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka kowa yana shiga son zuciya, hada mai hankali kuma ka ga ya zame ya fada son zuciya. Wa aktharihim tadayyunan wa ilman, wanda ya fi su addini, ya fi su ilimi, ka gan shi tsundum cikin son zuciya. Fa nas'alullaha azza wa jalla an yakfiyana dawa'il hawa. Muna roƙon Allah ya tsare mu duk wani abin da zai kai mu ga son zuciya. Allah ka tsare mu ga duk wani abin da zai kai mu ga son zuciya. Wa an yansarifa anna subular rada. Allah ya kiyaye mu daga duk wata hanya ta kaskanci da lalacewa. Wa an yaj'ala tawfiqa lana ra'idan, Allah ya sanya dacewa ya kasance tare da mu aboki. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To ina ga insha Allah sai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu tashi darasi na 32, wanda zai fara magana akan attarafu, wanda shine wadaƙa, wadaƙa, rayuwan wadaƙa. Allah ya gyara zuciyarmu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bari kira sallah.
الله أكبر، الله